Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. A shiga ina? Subhanallah. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne cikin garin Yola, Yola South, ta hanyar Yolde Pate kenan. Inna lillahi, ruwa ne ya shiga ko ta ina. Ba inda ruwa bai shiga ba. Insha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa ne ko ta ina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan baiwar Allah ya Red Cross nan ta taimaki rayuka da dama, ya kai rayuka, rayuka ya kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah saka mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne cikin Yolde Pate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa ne ko ina cikin Yolde Pate, ruwa ne cikin Yola South, ruwa da aka yi jiya da daddare, har yanzu kuma ruwa ne ake yi har yanzu. Ruwa ne ba inda bai shiga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Na hanyar Yolde Pate ne, ga duk wanda ɗan Yola da ya san hanyar Yolde Pate ya san ba haka take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Mutane ko ina kowa ƙaura kawai yake yi. Ba inda ruwa bai shiga ba. Wala ha ndiyam nastay. Ndiyam nasti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. E ɗo laawol Yolde Pate, kala mo woni ko anndi ɗo laawol Yolde Pate.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ‘Yan uwa, al'ummar jihar Adamawa, Yola ta Kudu da Yola ta Arewa, hakika sun gamu da ibtila'i daga wajen Ubangiji na ambaliyan ruwa. Da farko muna jajantawa Excellency Gwamnan Adamawa, Right Umaru Fintiri. Muna jajanta masa a bisa abin da ya faru a jiharsa. Muna jajantawa babanmu Lamidon Adamawa a bisa abin da ya samu al'ummansa. Muna jajantawa al'umman da wannan abin ya shafa, da Yola Kudu da Yola Arewa, wanda hakika ba ƙaramin asara aka yi ba. An yi asaran rayuka, an yi asaran dukiyoyi, al'umma suna cikin halin kakayi na kayi. Kuma alhamdulillahi, Allah ya saka wa gwamnan Adamawa, bayya gari ma, amma ya katse tafiyarsa, ya dawo don ya dubi halin da al'ummansa suke ciki, ya jajanta musu, kuma al'umma da dama dai sun kai gudumawa. Ga inda shi gwamna ya je ya gabatar da godiyansa, ya gabatar da jajensa ga al'umman da wannan abin ya shafa. A hakika, idan ka dubi al'amarin nan na jajantawa. To, inda yanzu muke kira ga al'umma, sau da yawa idan irin wannan abin ya faru, to sai ka ga cewa mutane sun ja hannu, sun ja jiki, sun bar wa gwamnati. To al'amarin ba haka ba ne. Shi ne muke so an yi haske akan wannan abu.
Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Duk mutumin da ya kashe rai bighairi nafsin, wannan rai ba tare da ya kashe wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma ya yi barna a doron kasa, to fa ka'annama qatala an-nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya ne. Wa man ahyaha, wanda ya raya rai ƙwaya ɗaya yana cikin wani hali, fa ka'annama ahyan nasa jami'an, kamar ya raya rayukan duniya ne gaba ɗaya. Wannan shine matsayin rai a wajen Ubangiji. Shi yasa kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dan. Mumini da mumini kamar garu suke, kamar katanga suke, yashuddu ba'duhum ba'dan, kamar gini ne, suna ƙarfafa juna da juna. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da muke magana a nan shine jin kai da tausayi. Lokacin da ɗan uwanka yanzu a nan ma fa, a wanda yanzu in ka ce irin wani ibtila'i ya faru, ko kuma wani abin da a ce 'yan ta'adda sun zo sun kori mutanen gari, to ba a duba kabila, ba a duba addini, iya insaniya kadai ake dubawa a wajen, mutuntaka kawai ake dubawa. Saboda me? Alhalku iyalullahi, halitta iyali ne na Ubangiji. Sha sa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Fiyayyen mutane shine wanda ya taimaki mutane, ba ce wanda ya taimaki musulmi ba, ba ce wanda ya taimaki mumini ba, a'a, khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane shine wanda ya taimaki mutane. So irin wannan abu idan ya faru, to ba a duba bangaranci, ba a duba addini, ba a duba kabilanci, a'a, iya mutuntaka ake dubawa. Saboda haka a kai wa kowa gudumawa, a kai wa kowa taimako na gaggawa, saboda suna cikin hali. Kuma karka ce kai baka da kuɗi ka, a'a, ko fiye wata bako guda ɗaya ka ɗauka ka kai, akwai mabukaci suna da bukatan wannan abu. Saboda me? Cikin dare ruwa ya zo musu, abincinsu, ruwan shansu, gidajensu, wasu ma sun rasa rayukansu, sun fita yanzu sun je suna kam, suna cikin wani hali. To saboda haka taburma ne, abinci ne, ruwa ne, biredi ne, ko menene abin da Allah ya sauwaka maka, a ina aka kafa kam nasu, a ɗauka a kai musu gudumawa. Gwamnati in ya so shi abin da zai yi bayan ciyar da su da shayar da su, idan ruwa ya wuce zai dubi irin barnan da ya yi wa gidajensu da sauransu, ya taimaka musu gwargwadon hali. To saboda haka yanzu abin da shi manzala sallallahu alaihi wasallam cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah yana jin tausayinsu, masu jin kai Allah yana jin kansu su ma. Manzo Allah yana cewa a wani hadisi, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadi idza ishtaka minhu udhuwun tada'a lahu sa'irul jasadi fi sahari wal huma. Muttafaqun alaihi. Kwatankwacin muminai su yadda suke wajen son junansu, wajen jin kan junansu, wajen tausayawa junansu, kamar jiki ne. Idan wani gaba a jikin mutum in yana ya samu ciwo, ko ido ko kunne ko hakori ko kafa ko yasa, to sauran jiki gaba ɗaya sai su ɗauki zazzabi, sai su ɗauki ciwo. Wai suna taya ɗan uwansu ido yana ciwo, wai suna taya ɗan uwansu baki hakori yana ciwo, suna taya ɗan uwansu kunne yana ciwo. Wannan haka manzo Allah ya kwatanta a muminai. To saboda haka yan uwa, a duk abin da kake ji a nesa wata rana shine zaka gan shi a kusa. Shi yasa ake so mu zama masu tausayi, mu zama masu jin kai, mu zamanto a irin wannan abu ya faru mu cire son zuciya, mu ce a wannan ai haƙƙin gwamnati ne, a'a, Hakkin kowa da kowa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man la yarhamun nasa la yarhamu Allah, la yarhamuhu Allah, muttafaqun alaihi. Wanda baya jin tausayin mutane, Allah ma ba zai ji tausayin sa ba. Shi yasa a wani hadisin, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Arrahimuna, masu tausayi, yarhamuhumur rahmanu, Ubangiji mai jin kai yana jin tausayin su. Irhamu man fil ardi, ku ji tausayin wanda yake kasanku, yarhamukum man fis sama'i, wanda suke sama da ku su ma su ji tausayin ku. Saboda haka yan uwa musulmi, muna kira ga al'umma na jihar Adamawa da sauran jihohi, a su mumina mumine gari baya nisa, mutuntaka gari baya nisa. Saboda haka a kowace jiha kake, in kana da halin taimakawa, ka taimaka. Wayannan al'umma suna cikin hali, wayannan al'umma ka ji kawai ko yanzu inda kai ne ya za ka ji da daddare kawai ruwa ya zo ya bulla, ya zo ya kore ku, wani ma ya rasa ɗansa, wani ya rasa matansa, wani kaza, wasu gashi nan sun ji ciwo suna asibiti. To kai da Allah bai ɗaura maka wannan ba, sai ka gode wa Allah. Su da Allah ya jarrabe su, sai a je a kai musu gudumawa. Saboda me? Saboda wannan shine mutuntaka. Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wa man farraja an muslimin qurbatan farraja Allahu anhu biha qurbatan min qurbi yawmil qiyamati, wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamati, muttafaqun alaihi. Musulmi dan uwan musulmi ne, musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai cutar da shi ba, ba zai sallamar da shi ba a hannun makiya. Duk inda zai yi karfinsa ya kare, sai dai karfinsa ya kare. Man kana fi hajati akhihi, wanda ya kasance a cikin bukatan ɗan uwansa, ya ga ɗan uwansa yana cikin buƙata, ya ga ɗan uwansa yana neman taimako, ya ga lallai ɗan uwansa gashi ambaliya ya same shi, ya taji ya je ya taimaka masa, to kana Allahu fi hajatihi, Allah zai kasance a cikin bukatunsa. Ma'ana duk wanda ya je ya cire wani a cikin halin da yake ciki, yana cikin buƙata, ya je ya taimaka masa, to shi ma Allah zai shiga cikin lamarinsa ya taimaka masa. Wa man farraja an muslimin, duk mutumin da ya yaye wa wani musulmi kurbatan, bakin ciki, farraja Allahu anhu biha qurbatun min qurbi yawmil qiyamati, Allah shi ma zai yaye masa bakkan ciki, bakkan cikin kuma irin na ranar alkiyama. Wa man satara musliman, wanda ya suturta musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai suturta shi a ranar kiyama. Saboda haka yan uwa, mu gaggauta kaiwa wayannan bayin Allah taimako, saboda umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Su kuma wayannan wanda ibtila'i ya same su, to su yi haƙuri. Manzon Allah yana cewa abu guda biyu, ajaban li amril mu'min, ce mamaki ga al'amarin mumini. Idan abin bakin ciki ya same shi sai ya yi haƙuri, idan ya samu alkhairi sai ya gode wa Allah. Manzo Allah ya ce wannan abu bai ya kasancewa sai mumini, babu mai wannan kwalitin, in ji manzo Allah, sai mumini. Idan abun bakin ciki ya same shi sai ya haƙuri, idan Allah ya bashi abin alkhairi sai ya gode wa Allah. Kuma ga faɗin Ubangiji, walan nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle za mu jarrabe ku da abubuwa iri daban-daban na imtihani, na ibtila'i. Walan nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, kamar tsoro, wal ju'i, na yunwa, wa naqsin min al-amwali, karaya na arziki, wal anfusi, da mace-mace, wat samarat, da kayan itatuwa, albarkatun ƙasa su lalace. Sai ƙarshe Allah ya ce wa bashiri sabirina, masu haƙuri ba su albishir. Su waye ne masu haƙuri? Sai Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne wanda idan wata musiba ta same su, kalu, sai ka ji sun ce inna lillahi, mu ma gaba ɗaya daga Allah ne, Wa inna ilaihi raji'una, kuma mu ma gaba ɗaya zuwa gare shi za mu koma. Ba wai abin da ya ba mu da yanzu ya jarrabe mu ya karɓa ba. Ba wannan ruwan da mu ma din zai iya ya karɓa kayansa a duk lokacin da ya gamu da shi. Saboda haka Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ummu Salma, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin tana gidan Abu Salma, sai Abu Salma ya ji a majalisar manzon Allah, manzon Allah ya ce duk mutumin da wata masiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa qibni khairan minha, to Allah ya zai canja masa da abin da ya fi wannan. Sai Abu Salma ya zo ya gaya wa matarsa. To Ummu Salma sai ta kiyaye wannan hadisi. Can sai wata rana sai Allah ya ɗauke mijin nata Abu Salma. Da Abu Salma ya rasu sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati haza wa qibni khairan minha. Sai kuma wani zuciyan sai ta raya masa. To ta ce ni kuma ina zan samu miji ma kamar Abu Salma, saboda ma yawanci shi Abu Salma din kamar ya girmi yawanci sahabbai ma. Sai take faɗin wannan magana. Tunda umarnin manzon Allah ne to na faɗa. To ana nan ana nan sai ta gama iddanta. Da ta gama iddanta sai manzon Allah ya aiko mata cewa in ta amince zai aure ta. To kaga canjin da Allah ya yi mata abun ba zai misalto ba. Shi yasa Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Duk lokacin da kai musulmi Allah ya jarrabe ka da wata musiba, a wani hadisi ma abin da manzo Allah yake cewa iza ahabba Allahu abdan ibtalahu, idan Allah yana son bawansa sai Allah ya jarrabe shi. Duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da wata masifa to ka gane cewa Allah yana so ya kankare maka wani zunubi ne, Allah ya gwada imaninka ne, shi yasa Allah zai jarrabi bayinsa. Wani ayan Allah yake cewa afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Dan mutane sun ce sun yi imani, sun yarda da Allah, suna azumi, suna zakka, shikenan ba za mu jarrabe su mu gane hakikanin imaninsu ba? A'a, ai mun jarrabi waɗanda suka gabace su don mu gane waye ne mai imani, waye ne marar imani. So Allah ya sa wannan jarrabawan da ta same mu ci su, a su wayanda suka yi ji rauni Allah ya ba su lafiya, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suka yi asaran dukiyoyinsu Allah ya mayar musu da alkhairi. Kuma shi gwamnan jihar Adamawa Allah ya saka masa da alkhairi da nuna jin kainsa da tausayinsa. Yana cikin tafiya ma ya yanke ya dawo don ya ga al'ummansa halin da yake ciki. Wannan shi ake buƙata da shugabanci da kuma kulawa. Kuma muna ƙara nasiha su taimaka al'umman nan su fita daga cikin kangin da yanzu suke ciki wajen sha da shayarwa da kuma tufatarwa da abin kwanciya duka. Su gwamnati su taimaka, a membobi su taimaka, camomi su taimaka, masu kuɗi su taimaka, 'yan kasuwa su taimaka, kowa da kowa ya kai gudumawarsa ga wayannan al'umman. Allah kuma ya kare mu gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil